Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin ku ji irin rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji an hallaka wato babban yaron Bello Turji. A Najeriya, ƙungiyar haɗakar askarawa da Civilian JTF ta jihar Zamfara sun sami nasarar hallaka wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai suna Kacalla Isuhu Buzu a garin Kaya na yankin ƙaramar hukumar Maradun. Wannan lamari ya auku ne yayin da mutanen garin Ƙuncin Kalgo ke kukan 'yan bindiga sun sara masu harajin kuɗi Naira miliyan 20 da sayen babura uku bayan wani hari da 'yan bindigan suka kai masu irin na hushi kaza kare kan dami, inda suka kashe mutum biyu. Hakan dai ya biyo wani farmaki ne da sojojin suka kai wa 'yan bindiga a garin na Ƙuncin Kalgo. Wani mazaunin garin Ƙuncin Kalgo na yankin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara, wanda ya buƙaci a sakaye sunansa saboda dalilai na tsaro, ya ce yanzu haka suna zaune cikin gagarumin tashin hankali da barazana ta rayuwa, domin kuwa 'yan bindigan sun sa mumu haraji Naira miliyan 20, sun kuma ce sai mun saya musu babura uku. Ba su faɗa mana takamaimai ranar ba, kawai dai sun ce mu tabbatar mun haɗa wannan kuɗin, in ba mu kawo su ba za su zo su yi kan mai uwa da wabi. Mutumin ya bayyana abin da ya ce ya janyo musu wannan lamari ko a ranar Asabar da jami'an tsaro suka kai musu farmaki, suka kore su daga cikin garin zuwa daji, suka anshe baburansu suka tafi da su. Bayan da safe jami'an tsaron sun kai musu farmaki, da yamma suka dawo mumu da martani, suka fashe haushi kanmu, inda suka kashe mana mutum biyu, suka yi ta ruwan wuta cikin gari, kowa ya ɓoye. Ganin cewa al'ummar wannan yankin na zaune da 'yan bindiga lafiya, mai maganar ya ce dole ce ta samu wannan zaman lafiya domin ba yadda za mu yi. Masu sauraro, wannan shine ƙarshen rahotannin namu. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.